Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 10 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da kwana 1 a cikin watan 4 shekara 2023. A karatunmu da ya gabata cikin suratul Bakara mun karanta aya ta farko, mun tsaya akan aya ta biyu. Ya Allah yake.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Akan wannan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani akan waɗanda suke su mu'minai na ƙwarai. Na farko, waɗanda suka yi imani da gaibi, kamar yadda ya gabata, algaibiyat duka suna shigan ƙarƙashin rukunan imani ne. Na rukunan imani guda shida gaba ɗayansu suna shiga ƙarƙashin algaibiyat: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan a kansu ne lokaci ne mana hali sai muka saya. Muminai na ƙwarai za ka same su waɗannan gaba ɗaya sun cika shiga cikin imani. A mutum mumini imaninsa baya kammala sai ya yadda da waɗannan abubuwa a matsayin abu na farko. Abubuwa guda shida da aka lissafa. Na farko, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani ta hakika, imani da babu girgin, babu shakka a ciki, imani da akwai ilimi da yakini a ciki, al-imani billahi. Haka kuma mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala su ma za ka yi imani da su, za ka ji a jikinka kullum kana tare da su, kana yawo da su. Na ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da kake furta bakinka, akwai mala'ikun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya suna rubuta duk abin da kake faɗa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Haka Allah ya ce. Duk abin da kuke faɗa muna ƙofa, muna kofan duk furcin. Shine Ibn Kathir cikin tafsirinsa ya ce ko da ma mutum yayi nishi, mala'iku sai sun rubuta wannan nishi. Allah sai ya yi maka hisabi akan wannan nishin da kai, shin na alheri ne ko na sharri, me yasa kai shi? Mun gane ku, babu wani abin da za ka yi da Allah zai ƙyale ka banza. Saboda haka ka ji a jikinka cewa kullum kana tare da mala'iku. Wannan mala'iku kuma su bayan ma waɗanda suna maka rubuce-rubuce da Allah ya sa su, akwai mala'iku ta musamman da Allah ya sa suna taimaka maka wurin ganinka, wurin jinka, wurin fahimtarka, wurin tafkirinka, wurin tafiyanka, zamanka, tashinka, baccinka. Akwai mala'iku da Taimakawa. Akwai mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya suna taimaka maka wurin bautan Allah. Ibn Taymiyyah ya ce, mutum in ya fara bauta wa Allah, sai ka ga yana shan wahala cikin bauta. Amma kwana biyu sai Allah ya kayyade masa mala'ikan da zai taimaka masa. In ya manta ya tuna masa. In bai da kuzari ya tunzura shi. Kun gane ko? In yana bacci ya tada shi. Waɗannan mala'iku na musamman ne da Allah subhanahu wataala yake sanya su taimakawa bayan sa na gari. Kun gane ko? Haka kuma mala'iku suna taimakawa mutum wurin cinka da shanka, ko kai kafiri ne ko musulmi. Kun gane ko? Cinka da kake yi a bakinka, yadda kake tofan yawu, yadda kake cin abu ya je cikinka, a sarrafa shi a cikinka ya fita, wannan duka akwai mala'iku na musamman da Allah ya sa suna maka aiki. Kun gane ko? To waɗannan gaba ɗaya za ka yi imani da su. Kun gane ko? Za ka ji a jikinka kullum kana tare da su. Kun gane ko? Saboda mu ji a jikinmu ya sa Allah yake muna tare da mala'iku kullum suna rubuta. In ba don haka ba, ai Allah ya fi sanin mala'ika da ya rubuta sani, ko ba? Mala'ika da yake rubutu, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi shi sanin abin da ka faɗa. Saboda mala'ika bayan da zai yi ya san abin da za ka aikata nan da minti 1 ba zai iya sani ba. Amma shi Allah ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun idza kana kaifa yakun. Duk abin da ya gabata Allah ya sani. Abin da kake ciki a yanzu Allah ya sani. Abin da ba bai kasance ba nan zuwa shekara 1 Allah ya riga ya san su. Ku gane ko? Saboda haka amma an hada ka da mala'ika ne saboda ka ji a jikinka kana tare da wasu. Kun gane ko? Ka kula, ka kama jikinka, shi yasa aka yi maka. Amma ba saboda Allah subhanahu wataala bai sani ba ne ba. Kun gane ko? Imani da mala'ika, al-imani bil mala'ika, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Muka ce littattafan Allah subhanahu wataala gaba ɗaya imani da su wajibi ne akan mutum. Amma mutum musulmi wanda ya riski manzon Allah, wanda ya riski Qur'ani, shi in yayi aiki da Qur'ani kaɗai ya wadatar, baya buƙatar kai aiki da wani littafi. Kun gane? Amma ka yi imani akan cewa waɗannan littattafan Allah ne ya sauke su, Allah ya saukar da su. Kun gane? Za ka yi imani da su, amma yin aiki da Qur'ani ba. Haka manzannin Allah gaba ɗayan su za mu yi imani da su. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ba ma bambanta tsakanin mala'ikun Allah ko littattafan Allah ko manzannin Allah, gaba ɗayan su za mu yi imani da su. Kun gane ko? Amma idan ka bi manzan Allah ya wadata. Kun gane ko? Babu buƙata ka bi Annabi Musa ko Isa ko Ibrahim. Ko su ne, in dai rayuwa ya hada su da manzan Allah, dole za su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane ko? To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin alladina yu'minuna bil ghaibi. Na haka in imani da ran tashin alkiyama. In imani da ran tashin alkiyama, na farko ka yi imani za ka mutu, kuma ya zama kana halaki. Saboda matakin kiyama na farko shine magagin mutuwa. Duk lokacin da mutum ya zo magagin mutuwa, to duk rayuwar da ya yi a duniya zai zama wani abu daban, zai banke shi. Kun gane? Ya fara tuna da rayuwa ta hakika. Yanzu kana zaune, akwai alkawura da kai wa Allah. Allah ya halicce mu, ya ajiye mu a sarari, ya karɓi alkawari a wurinmu, yanzu ba ka sani ka riga ka mutu, ko ba kai alkawari da Allah, Allah zai tura maka mala'ika, za ka yi imani da shi, ka riga ka manta. Amma da zarar ka fara magagin mutuwa, sai ka tuna da waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. Saboda duk abin da ke na duniya za ka manta shi. Ka gane? Yaranka da ke gabanka ba za ka iya sanin su ba. In dai ka fara ganin mala'iku sun fara saukowa, to abin duniya gaba ɗaya za ka makance. Ka fara tinkara wani rayuwa daban. To in imani da ran tashin alkiyama, na farko ka yi imani da mutuwa, za ka mutu. Saboda ai akwai wanda ba su yarda da mutuwa ko taki ko ba. Eh, wa qalu in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Dahriyun kenan. Kawai Juyewa, juyewa, yau ka mutu, gobe ka tashi, ba wani ran tashin alkiyama, ba wani sakamako, ba wani aljanna. Kun gane? Haka suka ɗauka, amma abu ba haka. Kun gane ko? To, na farko kai imani da mutuwa. Abu na biyu, kai imani a cikin kabari akwai na'imu, akwai azaba. Na'imul kabari wa azabu. Kun gane? Ɗaya daga cikin yani matakan imani da ran tashin alkiyama, kai imani a cikin azaba akwai, a cikin kabari akwai azaba, akwai na'im. Kun gane ko? Saboda da yawa daga cikin masu ilhadiyun ba su yarda da wannan. Kun gane ko? Har suna kwatanta ya za a ce kabarin ƙaramin nan, a ce mala'ika zai zo ya zauna har ya tada mutum. Wannan abin da ka sani kake magana. Kun gane ko? Ana magana ne cikin abin da baka sani. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi aiki na gari, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi aiki da Qur'ani, idan ya shiga kabari za a buɗe masa kabarin ya zama faɗinsa iya wurin da za ka gani a idanka. Ku gane? Za a fada da kabarin ɓangarorinsa guda huɗu duka. Bayan wannan, a yi connect tsakanin gidanka na aljanna da kabarin. Ku gane? Na na'imin kabari, irin abu dadada na cikin aljanna ya dinga gangarowa cikin kabarin har ma kafin a kira tashin alkiyama. Ku gane ko? To, in imani da kabari akwai azaba, akwai kuma na'im, wannan wajibi ne mutum ya yi imani da su. Ku gane ko? Mataki na gaba, ka yi imani da yawmul ba'th. Akwai ranar sakamako, ranar kiyama wanda za ka tashi a gaban Allah. Ku gane? Gaba ɗayan za ku tattaru a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, ka yi imani akwai mizan da za a auna amalin ibadi, akwai kuma hisabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiwatar da su, akwai sirati da Allah zai kafa su akan wutar jahannama, akwai wuta, akwai aljanna. Waɗannan gaba ɗaya matakai ne na imani da ran tashin alkiyama. Kun gane ko? To, alladina yu'minuna bil ghaibi, ghaibiyat gaba ɗaya sun shiga cikin ƙarƙashin wannan abu. Na gaba shine wa yuqimuna salata, suna sallah, sayar da sallah. A cikin Alƙur'ani farkon wurin da aka ambata sallah kenan kana. Ku gane ko? Saboda haka dole mu yi tsaro cikin wasu masail da cikin wasu masail na sallah. Abu na farko, ka sani ita sallah bayan mutum ya musulunta ba abin da yake na farko wajibi a kansa kamar sallah, babu shi. Ku gane ko? Bayan kalmar shahada, mutum yake la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sallah ita ce abu na farko da zai wajaba a kan mutum. Kun gane ko? Bayan mutum ya musulunta ba abin da in ya bari kai sai za a kashe shi in ba sallah ba. Duk abin da mutum ya bari a cikin musulunci ba a ce kai sai kisa ne, sai dai sallah. Kun gane ko? Mutum idan bai yi da sallah ba, kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ta amfana gare ka. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum aw fa ikhwanukum fid din. Kun gane ko? To sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Kun gane ko? Ni Allah ya umurce ni in yi wa in kai wa mutane farmaki hatta ne sai sun musulunta suke la ilaha illallah Muhammadu rasul. Bayan wannan sai sun yi sallah, sun ba da zakka. Idan suka yi wannan, asamu min dima'ahum wa amwalahum, jininsu da dukiyarsu haramun ne a gare ni in taɓa su. Kun gane? Sun shiga ƙarƙashin isma. Kun gane? To saboda wannan, a batun al'amarin sallah ya ɗan uwa, batu ne da a cikin musulunci abu ne yake da girma ƙwarai. Saboda malama suka ce Sallah lokacin da aka fara farlanta wa manzon Allah, Allah ya tura mala'ika ya ɗauki manzon Allah ya kai shi saman saman bakwai, wurin da ko da mala'iku ba sa wucewa. A nan ne aka ba wa manzon Allah sallah. Sallah ta fi ƙarfin a ba wa ɗan aike, sai dai hannu da hannu cinikin makaho. Ku gane ko? Allah ya ba wa manzon Allah sallan kai tsaye a hannunsa, bayanin da sallan ya kunsa Allah ya yi wa manzon Allah kai tsaye ne. Bayan wannan ne aka tura masa mala'ika ya nuna masa kaifiya yadda zai aiwatar da sallah. Ku gane ko? Wannan kaɗai ya isa a ce sallah babban abu ce. Ku gane ko? Bayan musulunci, farkon abin da aka farlanta wa musulmai shine sallah. Ku gane ko? Bayan kuma bayanin sallah aka yi wa manzon Allah, bai wadatar ba sai da mala'ika ya zo ya zauna da manzon Allah kwana 2. Jibrilu yana koya wa manzon Allah kowane lokacin sallah, Jibrilu yake shiga gaba manzon Allah sai ya bi shi. Kun gane ko? Bayan wannan aka yi kwana 2, kwana ta farko aka yi sallah a cikin lokacin da ake kira al-muhtar. Kun gane ko? Kwana ta biyu aka yi sallah a cikin lokaci al-daruri. Sai mala'ika yake wa manzon Allah, inna salatakum baina hadaini al-waqtayn. Sallar ku tana tsakanin lokuta guda biyu nan. Kun gane ko? Aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin aiki ne mutum yayi zai samu yardan Allah kai sai wanda Allah ke so fiye da kowane aiki? Manzon Allah sai yake as-salatu ala awwal waqti. As-salatu ala awwal waqti. Mutum yayi sallah farkon lokaci, babu jinkiri. In kana so ka yarda da Allah subhanahu wataala, babu abin da ya kai kai sallah farkon lokaci. Gane ko? Farkon lokaci shine abin da Allah ya so. Bayan wannan ya yi uwa, sallah Allah bai ce ku aiwatar da sallah ba, yake ku sayar da sallah. Akwai bambanci tsakanin if'alu sala da iqamu sala. Aqimu sala. Akwai bambanci. Ku yi sallah, ku aiwatar da sallah da kuma ku sayar da sallah da. Duk sigan da Allah ya ba da umarni a aiwatar da sallah, sai da ya kawo batun iqamu sala, ko ba haka? Bai ce a aiwatar da sallah ba, ya ce a sayar da sallah. Sayar da sallah kuwa dole sallar sai yi daidai da irin sallar manzon Allah da aka koya masa. Ku gane ko? Saboda a cikin Alƙur'ani ne fa aka zargi masu sallah. Wai ba waɗanda ba su sallah ba, masu sallar aka zarga. Wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Kuma aka zargi munafukai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Waɗannan masu sayar da sallar ne. To saboda haka ya da uwa, ka ba da hankalinka, ka koyi irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce sallar da ke karbabbe. Amma duk wani sallah da kai irin ba na irin manzon Allah ba, Allah baya. Kun gane ko? Musamman. Kowane irin sallah da za ka yi, wanda ya saba da na manzon Allah, Allah baya karɓar wannan sallah. Saboda haka kana so ka koyi irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah fa bayan da aka koyar masa wannan sallar, sai da ya hau minbari ya tara sahabbai, ya yi irin wannan sallar duka a idan sahabbai, sahabbai suka ji. Bayan ya aiwatar da sallah, sai yake sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi irin sallar da kuka ga na yi, irin wannan sallar kuma ku aiwatar da shi. Ku gane ko? Saboda haka a wannan zamani ba abin da yake burge mutane kamar a yi sallah cikin sauri. Gane? A yi sallah duk masallaci da mutane suna zuwa a nesa su zo su yi sallah cikin biyu ɗaya ne. Ko dai wannan masallacin ana sallah ne kafin lokaci ya shiga. Gane?
Aya minti 5 aiwatar da sallah. Mutane abin da suka so. To wannan sallah ya da kuwa bai amfani ka ran tashin alkiyama. Kai sallan da zai zame maka jarin da zaka shiga aljanna ran tashin alkiyama. Na kai sallan da ran tashin alkiyama zai zame maka jarin shiga aljanna. Na ku sani ya uwa, ran tashin alkiyama sharadin karɓar kowane aiki da kai sai sallar ka ta zo daidai tukuna. Gane? Idan sallah ba ta zo daidai ba, duk aikin da kai Allah baya karɓa. Kun gane? Duk aikin da kai a matsayin aikin banza ne in sallah ba karɓar ba ne. To me yasa ba za mu damu mu yi sallar yadda Allah ke so? Gane? Kuma duk wanda ya aiwatar da sallah yadda Allah ke so, sauran ayyuka gaba ɗaya zai aiwatar da su daidai. Duk wanda ya gaza aiwatar da sallah yadda Allah ke so, to ba wani aiki da zai iya aiwatar da shi yadda yake daidai. Kun gane? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu aiwatar da sallah yadda Allah ke so, ba yadda mu muke so. Kun gane? Saboda manzo Allah yake awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da za yi wa mutum bincike ran tashin alkiyama ita ke sallah. Fa in ujilat tamma qubilat sa'iru a'malihi, fa in ujilat ghayru tamma ruddat sa'iru a'malihi. Idan aka samu sallah cikakkiya ce, sai a karɓi sauran ayyuka gaba ɗaya. Tunda an samu sallah, Allah ya ce to a karɓi sauran ayyuka gaba ɗaya. Amma idan fa in ujilat ghayru tamma, idan aka samu sallar ba kammalalliya ba ke, kun gane, wasu wurare ma ba a yi rukun yadda ya dace ba, wasu wurare ma sallar an yi ta ne ba a kan lokaci ba, to rudda sa'iru amali, sauran ayyukan gaba ɗaya za a mayar. Allah baya ma bincike aiki. Za a ɗauki duk abin da kai na sadaka, na bin iyaye, na sadaka yau da kullum, na zakka, na aikin hajji, na aikin umra, na taimakawa addini, taimakawa gajiyayyu, taimakawa aikin da'awa, duk abin da kai Allah baya, saboda sallah ba karɓe ba. Kun gane ko? To saboda wannan, ya uwa, ka yi ƙoƙari ka idan da sallah yadda Allah ke so. Alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, yake suna sayar da sallah. Kun gane ko? Iqamu salah, abu na farko a samu sarki alwala, jikinka babu najasa, kai alwala yadda ya dace. Abu na biyu kuma a samu mutum in shi lafiyayye ne ya fuskanci alkibla. Abu na gaba ya yi takbiratul ihrami. Gane? Abu na gaba ya fuskantar da zuciyar shi zuwa ga Allah. Kare zama mutum ya yi sallah a gabansa amma zuciyar shi tana wani abu daban. Wannan sallah shi ma akwai matsala. Saboda manzon Allah ya ce akwai waɗanda za su yi sallah, Allah zai karɓi cikin sallan kaɗai ushiri da zai karɓa. Ɗaya daga cikin 10 zai karɓa. Gane? Akwai wanda sallar shi Allah zai karɓi nusufi ne, a rubu'i ne. Akwai wanda zai karɓi ushiri, akwai wanda zai karɓi sumuni, akwai wanda zai karɓi rubu'i, akwai wanda zai karɓi sulusi, akwai wanda zai karɓi nusufi, akwai wanda Allah zai karɓi sallar gaba ɗaya. Gane ko? Sallar da ya gaba ɗaya 1 bisa 10 ne aka karɓa, sauran tara gaba ɗaya ba karɓar ɗaya ba ne. Gane ko? Na ai akwai matsala, aka ce sallah gaba ɗaya an karɓi 1 bisa 10 ne, tara gaba ɗaya ba karɓar ɗaya. Wani kuma nashi Allah ya raba shi kashi takwas, sai ya karɓi kashi ɗaya a cikin takwas, ya raba na farko ko ba haka ba? Wani a raba shi kashi shida, a karɓi kashi ɗaya daga cikinsu. Wani a raba shi kashi biyar, a karɓi kashi ɗaya. Na wani a raba shi kashi huɗu, a karɓi kashi ɗaya. Na wani a raba shi kashi uku, a karɓi kashi ɗaya. Na wani a raba Sallah ne da mutum ya zo zai shi da kufi da itidali. Gane ba? Dole ne mutum in ka zo sallah ka manta da komai. Idan ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Washtagil bi muraqabati alladhi tusalli li wajhihi. Gane ba? Wani malami yake wai inna salata qatluha azim wa babuha khussa bi a'yun. Gane? Sallah, al'amarin sallah yana da girma sosai. Sallah ba ƙaramin abu ba. Ku gane? Wasta'inu bis sabri was salah, yake wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Bai ce wa innahuma ba, yake innaha aw damir ila aqrab al-madhkur. Ake wasta'inu bis sabri was salah. Menene aka ambato a kusa bayan innaha? As-salah. Yake wa innaha lakabiratun. Ku gane ko? Na in neman agaji da sallah, Allah yake yana da girma, sai dai waɗanda suke da khushu'i. Gane? Masu khushu'i, waɗanda idan sun zo sallah za su kaskantar da kai, su manta da komi, su fuskanci Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne za su yi karɓaɓɓen sallah. Amma idan ka zo ka siya sallah, daman shaitan zai zo ya shiga cikin saffin naku, saboda saffin ma ba ku siya daidai ba. Gane ko? Sai ya kawo muku tunane, cinikin da kai shekaran jiya, kila ba ka manta sa fara ba ka karɓa ba wurin shago, sai shaitan ya kawo maka wannan tunani. Gane ko? Wai ya kawo maka lissafin kayan da ka siya, shin wannan kayan ma zan ci riba kuwa? Eh, to zan ci. In dai na saye shi da gaggawa, na samu kuɗin na siya wani. Gane? Ko wani zance da kai da wani, hira da kai da wani, wanda ba kai shi shekara 1 da ya wuce, yanzu sai ya sake tuno maka wannan hira. Ya kamar ta kana cikin sallah. In aka sallame, aka ce imam raka'a nawa yayi, baka sani ba. Aka ce farkon sallar liman wanda sura ya karanta, baka sani ba. To kai ma dai ka san wannan sallar ko kai aka yi wa za ka ba. Gane ko? To irin wannan sallar mu daina yi. Sallah mu sayar da shi yadda manzon Allah ya sayar. Kun gane ko? Mu sayar da sallah kamar yadda manzon Allah ya sayar da sallah. A nan ne za mu samu lada. A samu kushi da itidali. Menene khushu'i? Shi da zuciyarka ka fuskanci Allah. Duk abin da ke nan alatin duniya ka manta da shi. Ku gane ko? Ka damu da yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ya ke sallah. Kun gane? Lokacin da mutum ba iya zai sai a sallah, Allah subhanahu wa ta'ala zai fuskance ka. Ka ya saurari damuwar da ka zo da shi. Amma in ka fara waiwaye waiwaye, in ka fara motsa jiki, ka soki nan, kun gane? Ka dinga jujjuyawa, Allah sai ya manta da kai. Ya ce amma abin da kake ma ashe ba da gaskiya ba ne. Mutum ya fuskance ni kuma yana wani abu daban, sai Allah ya manta da kai. Amma idan ka zo ka saya, ka nasu, ka ba da gabanka gaba ɗaya, ka fuskance su zuwa ga kibla, zuciyarka ka ba wa Allah, hankalinka ka ba wa Allah gaba ɗaya, to sai Allah ya fuskance ka. Duk abin da kake faɗa Allah yana saurara maka, ina baka amsa. In kake alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya ce hamadani abdi. In kake arrahmanir rahim, Allah ya ce asna alayya abdi. In kake maliki yawmiddin, Allah ya ce majjadani abdi. In kake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce hada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. In kake ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, Allah ya ce hada li abdi wa li abdi ma sa'ala. Duk abin da bawa na ya roka nashi. Gane? Hada li abdi, an bawa bawa da abin da ya roka. Gane ko? Saboda wannan ya dan uwa, mu dinga aiwatar da sallah karbabbe, alladina yuqimuna salata. Bai ce alladina aqamu salata, yake yuqimuna salata. Duk abin da aka kawo shi da fi'ili mudari ya fi ƙarfi da abin da aka kawo shi da fi'ili madi. Kun gane ko? Saboda abin da aka kawo shi da fi'ili madi yakan iya zama abin an riga an aiwatar ya wuce. Amma duk abin da aka kawo shi da fi'ili mudari yana nuna Abun gashi a halarce mai shi yana yi, gobe da jibi da gata kuma yana aiwatar da wannan abu. Kun gane ko? Yufidu hudur wal istiqbal. Fili mudari ke yana nuna gashi yanzu haka yana sallah, gobe zai yi sallah, jibi ma da gata da shekara da zai gabata. Kun gane ko? Duka yana aiwatar da wannan sallah. Shi yasa aka kawo musu alladina yuqimuna salata, suna sayar da sallah yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Kun gane ko? Bayan wannan ai dama in dai batun sallah ya zo, dole sai an yi tunanin batun zakka, ko ba? Saboda zakka da sallah Allah ya kawo su wurare da dama. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, ko ba? Na'am. Ku sayar da sallah, ku ba da zakka. Sai aka ce alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda muka arzuta su suna bayar. Wannan kuma Allah ya nuna maka a nan abinda kake mallake a hannunka ba naka ba ne, na Allah ne. Wai wa mimma razaqnahum, Allah bai ke cikin arzikin su ba, yake cikin abinda muka arzuta su, cikin abin da muka arzuta su cikin dukiyarmu suna bayar. Wa atuhum min malillahi alladhi ataakum, wa atuhum, ku ba su, min malillahi alladhi ataakum, cikin dukiyar da Allah ya ba ku, dukiyar Allah da ya ranta muku. Ku gane? Saboda abin da kake ce naka ne a yanzu, dan sannu wannan abin cikin abu biyu dole sai ɗaya ya same ka. Abu na farko, ko dai dukiyar da kake mallake da su a yanzu kana takama naka ne, ba ka ma san ina suka tafi ba, zama babu a hannunka. Naka ne? Ba naka ba ne. Ko kuma kana raye ba, amma ko kuma dukiyar akwai, Allah sai ya zara ran wannan dukiyar naka ne. Ranar da ka mutu, dukiyar ya koma mallakar wasu, ba mallakar ka ba ne a yanzu. Wannan an ce gidan Alhaji wane, amma gobe magada za su sayar da wannan gidan, ko yansu zai zama mazauninsu, gidan ya zama nasu, mallakar su. Kun gane ko? Amma manta a je ma a canza takardun mallakan gidan naka, a cire sunan ƙasa na wani. Kun gane? Ashe ma dukiyar ba naka ba ne, aro ne, ko kuma ba haka ba ne? Na aro ne aka baka. To Allah yake wa mimma razaqnahum, cikin abin da muka arzuta su yin kuma suna bayar. Kun gane ko? Badawa shine suna ba da zakka. Na idan muka arzuta mutum, in dukiyar shi ya kai ya mallaki dinari guda 20 ko dirhami 200, wajibi ne kowane shekara ya raba wannan dukiyar, ya ba da 1 bisa 40. Gane ko? In Allah ya baka miliyan 1 naka na karan kanka, kowane shekara za ka ba da 20,000, jaka 20. Jaka 20 so 40 nawa ne? Na? Jaka 20 ya maimaitu so 40 nawa ne? Ɗan miliyan kenan, ko ba haka ba ne? Misali daidai 20, jaka 20 so 40 nawa ne? Na? Na? Jaka 20 ko? Na? Jaka 25, ba 20 ba ne. Za ka fidda cikin 'yan miliyon, za ka fidda jaka 25. Jaka 25 so 40 'yan miliyon ne, ko ba? Na. In kana da miliyan 2 ne, za ka ba da jaka 50. Jaka 50 ya maimaitu so, jaka 50 ya maimaitu so 40 nawa ne? Miliyan 2, ko ba? Jaka 50 in ya maimaitu so 40, miliyan 2. Kun gane? Na, in kana da jaka miliyan 4 naka, za ka ba da jaka 100 a matsayin kuɗin zakka. Miliyan 4 gaba ɗaya naka, Allah ya ranta maka, kana jin daɗi. Duk abin da kake so kana saya, ba mai tambaya ne, amma dukiyan ba naka ba, aro aka baka kafin a ƙwace shi a hannunka. Ko kana raye ko Kun gane ko? Daman ai dukiyar Allah yana zagayawa ne a hannun mutane, baya zama wuri ɗaya. Yau yana gidan nan, gobe arzikin an fita shi gidan nan, an mai da shi wani gida da. Kun gane ko? Shekara 40 da ya wuce, za ka samu a anguwa wani gida ba gidan da ya kai su wadata ba, amma a yanzu ba gidan da ya kai su talauci ba. Ina ruwan Allah? Ya talautar da wanda ya ga dama, ya arzuta wanda ya ga dama. Kun gane ko? To dukiyar Allah haka yake, yana da'ira ne. Yau a gidan suwa ne, gobe kuma wannan arzikin an ɗauka mako da kwafinsa a gidan suwa ne, an kawo gidan wani. Mun gane ko? To saboda wannan, in kana da jaka miliyan 100, miliyan 40 naka, miliyan 40 ka mallaka naka, kowane shekara za ka ba da miliyan 1. Kun gane? Za ka ba da miliyan 1 a matsayin wajibi, ba sadaka ba ne. In za ka ba da sadakan tatawwu'i sai ka bayar, amma wannan dattin dukiyarka, dukiyar da Allah ya ajiye a wurinka, ya ce kowane shekara 1 bisa 40 ba naka ba ne, ka ba wa talakawa. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Abu mutane, siffin mutane guda takwas Allah ya lissafa su, sai ka dinga ba su zakka. Kun gane ko? Kuma in ka cire zakka, kar ka yi rabon walakanci. Allah baya karɓa in ka yi haka. Mutum ne ya cire zakka sai ya dinga ba wa mutane jaka biyar biyar. Ha? To ka gani. Wasu mawai har suna rabawa jaka biyu.
Shi ne ake ciki. Wani ka goma goma ne, inda sa ƙarfe 5 ana wurin.
Ka gani?
Ai ba zakka ba.
Na wasu keta ne ba. Wallahi, wasu mawadatan, wani yana da miliyan 1, miliyar ne nashi. Kun gane? Biliyan 1 in kana da shi, za ka fidda miliyan 25. Kun gane? Ha? Miliyar 1. In kana da miliyar 1, za ka fidda miliyan 25 a matsayin kuɗin zakka. Na? A haka ne. A 1 bisa 40 ne. Miliyan 25 za ka, ko ba haka? Ai muka ce cikin miliyan 1 jaka 25. Cikin miliyan 100 za ka fidda nawa? Eh. Miliyan 100 na ce. Na. Na, yauwa, yauwa. Kaga cikin miliyan 100, miliyan 2 da rabi za ka ci. Cikin miliyan 100, miliyan 2 da rabi za ka ci. In cikin miliyar ne, za ka cire miliyan 25. Gane? Yana miliyan 25. Ai miliyan 100 ya maimaitu ne sau 10 cikin miliyan 1. Miliyan 2 da rabi kuma in ya maimaitu cikin ya maimaitu sau 10, zai baka miliyan 25. To wanda Allah ya bashi miliyan 1, yanzu a nan Togo, waɗanda suna da arzikin miliyar 1 ba ka iya lissafawa. Miliyar 1 nasu na karan kansu ba za ka iya lissafawa. Suna da yawa. Amma ina athar nasu wanda yake nuna suna ba da zakka? Ai zakka bayan ma hakkin Allah ne da cin dukiya ne, hanya ne na yakan talauci. Yanzu misali mutum ne ya cire miliyan 220, sai ya nemi mutum 25 'yan kasuwa waɗanda wasu jarinsu ya karye, wasu gashi suna da kwarewa wurin kasuwanci amma ba su da kuɗi. Sai ya raba musu miliyan 10 10. Na tsakaninka da Allah, ya za ka yi ka ce kowane Za ka ba wa zakka. Yanzu wani yana da miliyan 1 fa, amma kowane shekara akwai wanda yake raba wa zakka. Kun gane ko? Kowane shekara mutum ɗaya yake ba wa zakka. Bi ma'ana nace mutum ɗaya, ba wai mutum ɗaya ba ne. Mutanen da yake ba wa zakka, mutanen da ya ba su zakka shekara da ya wuce, wannan shekarar su kuma zai sake ba. Ashe ne yake nunawa zakkan baya cire shi yadda ya dace. Yanzu ka kaddara miliyan 250, ya nemi mutum 25, kowane mutum da ya ba su miliyan 10 10. Waɗannan suna da buƙatar shekara ba zai sake ba su? Su ma Allah ya taimaka za su. Wani ma daga cikin su nan zuwa shekara 10 shi ma kuɗin shi zai kai miliyan 100 ko fiye da haka. Kun gane? To haka abin da Allah yake. Shekara mai zuwa kuma sai ya samu wasu 25 ya ba su miliyan 10 10. Shekara mai zuwa ya sake bawa wasu kuma. Yanzu mu kaddara cikin shekara 10 mutum nawa ya yaye, mutum nawa ya fidda su cikin talauci, Allah ya fidda su cikin talauci a sanadiyarsa. Mutum 25 sau 10 nawa ne? Mutum 250. A sanadiyarka a cikin anguwa ko gari ko ina ne wurin da mutum yake rayuwa, in ke ta wannan hanyar muke ba da zakka, ai anguwan gaba ɗaya za su zama mawadata. Yanzu wanda aka ba shi miliyan 10 ya yi jari da shi, gobe in aka ce masa zakka fa ba a raba shi gini gini, zai fahimta ko baya fahimta? Dole ya fahimta. Ku gane? To zakkar da muke cirewa, wani fa wallahi zai iya ya cire miliyan 100 a matsayin kuɗin zakkar shi, amma wannan kuɗin yana ajiye. Za ka ce Alhaji taimako masallaci, zai ɗauka ya ba su kuɗin zakka. In wani ya zo yana da buƙata, zai ɗauka ya ba kuɗin zakka. Har shekarar zai zagayo wurin zakkan nan bai kare ba. Wannan ba kyauta ba ne tsakani da Allah? Wannan mutumin ya yi abin da Allah ya umarce shi. Idan kai haka da ina da tabbaci kai da wanda bai cire zakka ba babu bambanci tsakanin. Saboda kai in kai abun ba yadda Allah ke so ba, baya Allah baya. Kun gane ko? To saboda haka ya yi uwa, mu dinga la'akari da irin arziki da Allah ya mana. Abu na farko ke, wani irin mutum ne, nawa kake da shi? Kuma zakka ba lalle ne ka ba wa ‘yan uwanka, ka raba wa ‘yan uwanka ba. Wasu suna ba da fatawa kuskure, ana cewa kamar wai zakka ‘yan uwanka idan akwai dangi ka ba wa wani laifi ne, ba haka ba. Ai dangi suna da haƙƙi a kan ta dama. Kun gane ko? Ai a musulunci zakka ma ba kai ya kamata ka raba. Kun gane ko? Ai ba kai za ka raba. Ai ba ka amfana cikin zakka. In dai ɗan uwanka yana ɗaya daga cikin waɗanda sun cancanci a ba da zakka, sai ka ba. Kun gane ko? Amma zakka baya la'akari da ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ba. Saboda haƙƙin talakawa da kuke tare ne. Shi yasa ma wasu daga cikin mutane daga nan Afirka ya cire zakka, ya ɗauki kuɗin ya kai shi Makka, wai zai raba zakka a Makka. Akwai haka cikin wanda bai ba da kuɗin jirgi daga nan ya tashi ya je Makka, kuma za ka ji ka raba mishi kuɗin zakka? Kun gane ko? To shi zakka ana ba wa mutane waɗanda kuke rayuwa tare da su ne. Kun gane ko? Saboda ya rage rarradin jin haushi. Saboda akwai wani abu da ake kira algillu a zuciyar kowane mutum a duniya. Sai dai wanda Allah ya taimaka masa ya danne wannan gillun, baya tasiri a jikinsa. Saboda ran tashin alkiyama ne kadai Allah yake zai cire mana wannan gillun. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
Tsakanin mutane a cikin anguwa ko gari, in kana da wadata, kana da abin da saura ba su da shi, motar da kake hawa kowa baya hawa, gidan da ka gina kowa bai gina ba, to mutane za su dinga jin wani abu cikin zuciyarsu. Dole ne wannan su ba ka hana su ji. Ku gane ku? Sai dai Allah ya hana su kan wannan abun ya kai zuwa ga hasada. Kun gane ku? Amma dai jin wani abu cikin zuciya dole sai su. To a sanadiyyar ba da zakka, wannan rarrabin da suke ji cikin zuciyarsu, bayarwa da kake yi sai ya zo ya mantar da su wannan abu. Kun gane ko? To idan ya kasance cikin anguwa, ko dan uwanka ko ba dan uwanka ba ne, waɗanda suke rayuwa tare da su ne, idan waɗanda sun cancanta a ba da zakka ne za ka ba su wannan zakka. Kun gane ko? Su ɗan uwa da dangi su wajibi ne a cikin dukiyarka, Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu. Kun gane ko? Saboda Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubadhir tabdhira. Imam As-Suyuti, al-Imam As-Suyuti da Imam Al-Mahalli cikin tafsirinsu suka ce ubbira bil haqqi li raf'i minna. Kun gane ko? An kira wannan badawa haƙƙi ne saboda gore gore. Saboda mutum kar kai gori, shi yasa aka ce haƙƙi. Kun gane ko? Ai mutum ka ba shi haƙƙin shi bai wa ka yi shi gori, ko ba? Mutum da yana bin ka bashi, sai ka biya wannan bashi ya sayi mota. Za ka ce ai ni na biya mishi bashi ya sayi mota. Kai ma ka san ka zagi kanka. Ko ba ka? Yanzu shi da ya baka bashi, shi ne ya kamata ya maka gori, ko kai da ka biya shi bashi? Shi ne ya baka bashi ya kamata ya maka gori, ko ba? To shi yasa duk mutumin da ka bashi haƙƙinsa, saboda shi dan uwanka ne ka bashi, to haƙƙin shi ka bayar, bai yiwa ka yi mishi gori. Saboda dukiyan ba na kai kaɗai ba ne, shi ma yana da haƙƙi a ciki. Kun gane ko? To dukiyanka na yau da kullum ba zakka ba, in ka cire, ‘yan uwanka su suke da haƙƙi kaso mafi yawa a ciki akan sauran mutane, kuɗin da ba zakka. Kun gane ko? Amma idan zakka ne za a duba cancanta ne. Waɗanda Allah ya lissa, lil fuqara'i, fakir, miskini, waɗanda yake aikin zakka, waɗanda ana son a jawo hankalinsu zuwa ga musulunci, waɗanda gashi suna son an yanke musu kuɗi saboda su yantar da kansu. Ku gane ko? Waɗanda suke bashi ne musu kanta, wa fi sabilillahi kuma taimaka aikin Allah. Da'awa, tafsiri ne, a tura wani malami ya je tafsiri a kauye. Masallaci ana buƙatar ampli, babu laifi a siya shi a cikin kuɗin zakka. Kun gane ko? Ana buƙatar akwai wasu abu da ya fi ƙarfin mutane, mutane sun gaza aiwatar da shi. In ka cire kuɗin zakka sai a yi a ciki, wa fi sabilillahi. Kun gane ko? A taimakawa aikin da'awa da karantarwa duka za a yi aikin kuɗin zakka. Kun gane ko? Waɗannan abubuwa guda takwas da Allah ya lissafa su ne abin da ya kamata a yi lura da su cikin aikin zakka. Shi ne Allah yake alladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. A cikin abin da muka arzuta su suna bayarwa. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka. Haka ne? Walladina wadanda yu'minuna bima unzila ilayka. Sun yi imani ga abin da muka saukar maka ya manzon Allah na Alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, sun yi imani ga abin da muka saukar gabanin ka, littattafai da muka saukar da su, kamar At-Taura, kamar Az-Zabur, kamar Al-Injil, kamar sauran littattafai da Allah ya saukar da su. Malama suka ce mutane da suka yi imani zamanin manzon Allah sun kasu kashi. Akwai waɗanda ba su da addini, kawai kai tsaye sun musulunta ne tare da manzon Allah. Akwai waɗanda kuma su tun da farko mabiyan Annabi Musa ne ko mabiyan Annabi Isa alaihi salam ne. Ku gane ko? Akwai littafi a hannunsu na Attaura ko Al'injil. Lokacin da manzon Allah ya bayyana, sun yi imani ga Annabi Musa, daɗa kuma sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To waɗannan mutane su ake nufi a cikin wannan aya.
Yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, sun yi imani da littattafai da suka gabata. Kun gane ko? Mu kuma mu musulmai dole ne mu yi imani da littafin Alqur'ani, kuma mu yi imani da sauran littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Kun gane ko? Wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Game da ran tashin alkiyama, Allah ya ce suna da yaƙini. Kun gane ko? Bai ce wa bil akhirati hum yu'minuna, yake yuqinuna. Kun gane ko? Yaqini, yaqini babban abu ce. Mutum sai ya samu ilimin abu kafin wannan ilimin ya koma zuwa ga yaƙini. Bayan da za a yi mutum ya samu yaƙini ba tare da ya san abu. Bayan da za a yi ka san Allah sani ta hakika ba ta hanyar karatu ba. Kun gane ko? Bayan da za a yi ka yi imani da ran tashin alkiyama ba ta hanyar karatu ba, balle ma ka yi yaƙini da ran tashin alkiyama. Ku gane ko? In imani da ran tashin alkiyama wajibi. Dada bayan ka yi imani kuma ka samu yaƙini a kan ran tashin alkiyama. Ku gane ko? Duk wanda aka ce yana da yaƙini kan ran tashin alkiyama, za ka samu duk abin da yake yana murakaba. Ya san zai mutu, ya san zai shiga kabari, ya san za a yi mishi hisabi, ya san akwai wuta, ya san akwai aljanna. Kun gane ko? Saboda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bil akhirati hum yuqinuna. Dangane da tashin alkiyama suna da yaƙini duk abin da suke yi.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya aiwatar da ayyuka, sai Allah ya kawo mana sakamako. Saboda bayan da za a yi mutum ya yi aiki da ke babu sakamako. Duk abin da kake yi, kana yin shi ne saboda yardar da Allah da kuma samun aljanna, ko ba haka? Na farko ya zama duk abin da za ka yi na imani da sallah da zakka da azumi, ya zama kana yin shi ne saboda ka yarda da Allah. Bayan wannan, fatan ka shi ne ka samu aljanna. Shi ne bayan Allah ya gabatar da waɗanda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ran tashin alkiyama, sun yi imani da manzannin Allah, sun yi imani da littattafan Allah, sun yi imani da ran tashin alkiyama, sun yi imani da dukkan daren Allah da ke gudana a ban kasa. Bayan wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo batu waɗanda suna ba da sadaka, ko ba haka ba? Suka sayar da sallah, da waɗanda suke ba da sadaka, da waɗanda sun yi imani da littattafan Allah, kuma waɗanda suna da yaƙini ran tashin alkiyama, sakamakon su Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim. Waɗannan mutane suna kan shiriya daga mahaliccinsu. Kun gane ko? Waɗannan ulaika almuttasifuna bima taqaddama min as-sifat al-haqiqiyya, waɗanda suna da sun siffantu da waɗannan siffofi da muka ambata ta hakika, ala rushdi wa bayani wa basirati, suna kan shiriya da bayani da kuma basira ta ilmi, wa ilmi nafi min Allah khaliqu, suna da kan ilmi waɗanda yake amfani mai amfana daga mahalicinsu, waɗanda Allah ya shirye da su. Waɗannan mutane Allah yake ala hudan min rabbi, suna kan shiriya daga mahalicinsu. Kun gane ko? Wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne kaɗai masu rabauta ran tashin alkiyama. Kun gane ko? A nan aka samu fasl tsakanin mubtada da khabar. Ulaika ismul ishara ne, ismul ishara mabniyun ala sukuni fi mabniyun ala al-kasri fi mahalli raf'in mubtada. Al-kaf harfu khitab la mahalla laha min al-i'rab, mabniyun ala al-fath la mahalla laha min al-i'rab. Hum damir fasl mabniyun ala sukuni, kun gane ko? La mahalla laha min al-i'rab. Al-muflihuna khabar mubtada ko khabar mubtada. Aka samu ulaika.
Ne asalin magana. Waɗannan masu rabauta, amma aka yi damirin fasl hum. To malaman balaga suka ce duk lokacin da aka raba tsakanin mubtada da khabar da damirin fasli, ana nufin wannan abin kadai ake faɗa. Ulaika, waɗannan mutane kadai, humul muflihuna, su ne masu rabauta. Kun gane ko? Sabanin su waɗanda ba su ba ba su rabauta. Kun gane ko? Waɗanda suka yi kishiyar irin ayyuka da muka ambata a yanzu, su ba kwaɗai ba za su rabauta ba da tashin kiyama. Shi ne fasara magana. Ya Allah ya.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladina kafaru, wadanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a wurin su ya manzon Allah, a anzartahum, ko kai musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ka ƙyale su ba kai musu gargaɗin ba, waɗannan mutane fa la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me yasa ya Allah? Kataba Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya rufe zuciyar nasu, zuciyar rufe ne. Kun gane ko? Gaskiya baya shiga. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Kun gane ko? Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yaraw al'adab al-alim. Kun gane ko? Ba yadda za ka yi su imani. Kataba Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya toshe zuciyar nasu. Kataba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, haka Allah ya toshe ha kunnuwan nasu. Zuciya da ya kamata mutum ya saurari abu a toshe ke. Kunne da ya kamata, zuciya da ya kamata mutum in ya saurara ya hankalta ya yi tunani a zuciyar, a toshe, ko ba? Kunne da ya kamata ya ji abin a toshe ke, ko da kai ihu baya ji. Yanzu tsakaninka da Allah makaho, a tsakaninka da Allah kurma, ka siya a bayan shi kai ta ihu, wannan kuma zai fahimta? Zai ji abin da kake faɗa? Bai ji. Kun gane ko? To saboda wannan Allah ya ce ba sa imani ya manzon Allah, da kai musu gargaɗin da ba kai musu ba abu ne, saboda zuciyar a toshe ka. Allah ya riga toshe zuciya. Haka kuma kunnen a toshe yake, ba sa jin abin da kake. Kataba Allahu ala qulubihim, Allah ya kulle zuciyar tasu, wa ala sam'ihim, haka kuma kunnuwar tasu, wa ala absarihim gishawa. Sai aka sa giza'a, kusan giza'a ko ri, kun gane ko? A cikin a idanuwar tasu. Kun gane ko? Kusan giza'a yana na murfi. Yanzu misali abu ne da yake budadde, shi yasa mutum yake gani ya ko, sai aka zo aka rufe abu, baya iya gani. Shi yake wala absarihim gishawa. Waɗannan mutane Allah yake wala hum azabun azim. Kamar yadda waɗancan mutane Allah ya ba su sakamako, ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihun. Waɗannan mutane kuma walahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi na tashin alkiyama. Saboda kurewar lokaci, insha Allah za mu iya mutum a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe.